Bismillahirrahmanirrahim. Ƙangin rayuwa. Babi na 19. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda Sumi-sumi suka fice daga cikin gida, to a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Na'ima suna fita ta koma ta zauna tana dafe kan. Zuciyarta na buga da sauri. Ba taɓa tunanin za ta iya gaya musu magana har haka ba. Hindatu da ke labar ɗakin ta tana jin komai da ke faruwa. Ba shiri ta yi wajen wayarta tana jujjuyawa. Tabbas ta san ta kaɗe yau wajen Momi. Amma ya ma aka yi hakan ta faru ne? To ina hankalinta ya tafi ne? Anya Na'ima ba ta daɗi da shafar aljanu kuwa? Tana cikin tunanin abin ta ji wayarta ta ɗau ƙara, ganin Momi ke kira ya sa ta haɗe wani miyau tana ɗaukar waya. Inda ta ɗauka Momi ta rufe ta da masifa tana cewa, "Ke Hindatu, dama kwanciya da hutu na sa ki je ki riƙa yi? Ba ki da wani amfani a cikin gida. Tunda har za ta samu ciki ba za ki iya gane. Yanzu Maryam suka dawo tana sanar da ni tana kuka. Shi yasa haba na ji a jikina akwai abin da ke gaya min wanda ba daidai ba. Shi yasa na turo su gidan. Ashe hasashe na ya zama gaske. To ki buɗe kunnuwanki da kyau ki ji ni. Maza maza yanzu ki je inda kika binne abin nan ki duba ki ga yana wajen ko kuwa." Hindatu dama ta kasa cewa komai, ta riƙe waya tana leƙa falon. Ganin Na'ima yanzu ba ta falon yasa ta fice da sauri ta nufi harabar gidan. Kai tsaye wajen da ta binne abin ta nufa. Sai dai tana zuwa ma ta iske wajen da rami an tone sa an ɗauke abin da ta sa a wajen. Ta ƙasar wajen ba a maida ba. Mummy da ke cikin waya ta ce, "Kin je wajen?" "Eh Hajiya, wallahi gani ma a wajen, amma an tone abin nan an ɗauke shi." "Da alama baki da tunani, baki da hankali Hindatu. Da alama baki binne sai yadda wani ba zai gani ba. Ko kuma kin binne inda bai kamata ba, inda mutane suke yawan zuwa wajen." "Wallahi Hajiya, yadda na binne sa babu wani mahalukin da zai iya cewa an binne wani abu. Tsakani da Allah sai dai aikin shedanu ko ifiritai. Dalla ki yi min shiru ni tunda kin ɓata min shiri. Dole kin damin da aiki baya wallahi. Dole sai na sake sabon shiri." Momi na faɗar haka ta katse waya. Hindatu da ke tsaye ta taɓe baki tana cewa a fili, "Ni na rasa halin wannan mata. Kuskure ɗaya za ka yi ba za ta ma uzuri ba, haba dan Allah. Aiki nawa ne mata babu kuskure sai ɗan wannan, ai ya kamata a mun uzuri." Tana tafiya tana sababi ita ɗaya. A wajen Jafar ko da Afinan zuwa yanzu wata irin shakuwa ce ta shiga tsakaninsu da wata irin soyayya mai tsayawa a zuciya. Yanzu haka yana gab kammala karatunsa, kuma a school ɗin a department ɗin shi yake ɗaukan first class. Shi yasa tun kamun su zana exam ɗin ƙarshe ma aka yi alƙawarin samun aiki saboda ƙwazonsa. Babu wanda bai san soyayyarsu da Afnan ba, hatta mama ta sani kuma ta ba su goyon baya ba ta hana ba. Ita ma Nana ta san da wannan soyayya kuma ta yi farin ciki. A can wajen Nana ta samu sauƙin abin da Hauwa ke mata. Saboda ɗanta dawo semester farko a school ɗin da aka kai shi suka koro shi. Saboda baya mai da hankali yayi abin da ya kawo shi, sai yawon banza da yawon shaƙatawa da yake zuwa. Shi yasa a semester ta farko aka kore sa. Duk da ya san an kore sa bai dawo gida ba har sai da Abbas ya je ƙasar Indiya. Ya yi mai zuwan bazata. Aiko ya tarar da abin da ya kusan sa shi hawan jini. Domin ya je har school ɗin kuma aka tabbatar mai da an daɗe da korarsa. Duk kuɗin da yake turo mai kenan na school ɗin cinyewa yake. Aiko sai da ya mai dukan da ya kusa kwantar da shi. Sannan ya taso ƙiyarsa suka taho Najeriya. A sanda suka iso babu irin kukan da Hauwa bata yi ba, tana cewa ai Nana ce ta yi ma ɗanta asiri ya lalace har haka. Ba za ta yafe mata ba. Ita dai Nana tun faɗan da mama ta yi mata na ta daina biye mata, yasa ko kallo bata ishe ta ba. Dole ta sa Hauwa sakkowa ta daina duk wani abu da take yi ta watsa. Aka maida Dawud school garin Katsina. Kuma kusan duk sati Abbas ya je duba sa, ganin yadda Abbas yake masa yasa dole yasa yana yin karatun ba dan ya so ba. A wajen Habiba ma ɗiyar ta Hindatu wani mai shayi ya ɓata mata rayuwa. Inda Hindatu ta tura ta wajen ‘yar uwarta da ke aure wajen garin. Ta je ta samu miji a can. Dan a dai cikin garin babu wanda zai iya auren ta. A ranar Habiba ta sha kuka tana ce ma Hamisu da ya so kama Hindatu da duka ta ce, "Ai wallahi ba za ka buge ta ba. Domin abin da kai ne Allah ya nuna maka tun yanzu. Ai alkawarin Allah ne duk wanda ya zina bashi ya ci. Sai an masa nasu shi ma. Mata nawa ka ɓata, ciki har da ni, ashe babu daɗi ko? Ai dama na san hakan sai ya kasance. Hamisu tun kan waje ya ƙure maka ka tuba." Tun lokacin Hamisu ya riƙa kuka yana neman yafiyar Habiba domin ya cuci ɗiyarta har ma da kansa. Tun a lokacin ya daina yawon banza da bin matan banza. Fauziya ce ta fito daga fat ɗinsa tana tafiya tana amsa waya.
Kamar an ce ta ɗaga kanta ta hango Jafar da Afnan zaune akan wasu kujeru da ke fat ɗin mama. Suna fira da dariya. Matsawa ta yi kusa da su yadda ba za su ganta ba. Tana jin abin da suke cewa. A yadda ta fahimci firar tasu ba ƙaramin son juna suke tsakaninsu. Tunda ta tsaya wajen jikinta ke karma kamar wacce aka juna wutar nefa. Wata kalma da ta ji Jafar ya faɗa ma Afnan ta sa jikin Fauziya ƙara ɗaukar kyarma. Me yasa duk abin da suke nema ba sa samu ne? Sai a ce sai wannan yarinyar mai kama da aljanin farko. Ba ɗaya wani irin kishi ya rufe mata ido har wani jiri take gani. Ta fara tafiya tana nufar faɗinsu tana tafi tana hawaye. Haɗiyar zuciya kawai take ji take kamar za ta. Tana shiga falon ta zube a ƙasa jikinta na wani irin rawa. Numfashinta na kokawa da shi. Ta ma kasa ihu bari a kawo mata agaji. Domin Allah ya sani tana mugun son Jafar. Kuma ganinsa na farko ta fara son sa, ba ta jin za ta iya rayuwa idan ba tare da shi ba. Tare da haka ba wanda ya fito har sai da ta nemi numfashinta ta rasa. Gaba ɗaya ta sume a nan wajen. Mai aikin momi ce ta fito ganin Fauziya kwance a ƙasa. A yanayin yadda ta kifa a ƙasa kaɗai za ka san ba lafiya ba. Wata uwar ƙara ta fasa tana faran kiran momi. Bashiri momi ta fito har tana tuntuɓe tana cewa, "Ya Haulatu, lafiya kike faman min ihu?" Maganar momi ce ta makale ganin inda Haulatu ke nuna mata. Ganin Fauziya kwance a ƙasa ba alamar rai a tattare da ita. Momi bata san sadda ta saki wayar da ke hannunta ba ta fasa wata uwar ƙara. Tana kiran Fauziya. "Ke Fauziya, me yake faruwa ne? Na shiga uku, Fauziya ki tashi." Momi duk ta ruɗe ta fita hankalinta. Safiya da Maryam su ma a ruɗe suka fito. Ganin yadda ‘yar uwarsu take yasa suka saki kuka. Ba su ɓata wani lokaci ba suka kinkime ta sai asibiti. Emergency aka amshe ta, da ƙyar doctor suka duƙufa a kanta. Suna ƙoƙarin ceto numfashin. Da ƙyar suka samu numfashin nata ya dawo, duk da haka bai fita kamar yadda ake so. Momi da Safiya sun kasa zaune bare tsaye. Momi ta kira Abi ta sanar da shi. Shi ma da tashin hankali ya nufo asibitin tare da mama suka taho. Da ya sanar da ita. Sanda Sabi suka ƙaraso daidai doctor sun fito daga ɗakin da aka kwantar da Fauziya. Kai tsaye doctor ya ce su same shi a ofis nashi. Gaba ɗaya ofis ɗin suka nufa. Bayan sun zauna doctor ya ce tabbas yarinyar tana cikin wani hali. Ko da yaushe za ta iya rasa ranta. In dai ba a bata abin da take so. Alamu sun nuna tana buƙatar wani abu a tare da ita. Idan kun san abin da take so a yi ƙoƙari a bata shi ko don a ceto rayuwarta. Gaba ɗaya momi ta fasa kuka tana cewa, "Ni wallahi ban san abin da take so ba. Mami, yarinyar nan ta rasa ni har da za ta jefa kanta cikin wannan hali." Safiya kuka kawai take tana jikin Maryam. Su duka jikinsu yayi mugun sanyi. Ita kaɗai ta san abin da Fauziya take so. Ta ma kasa magana bare ta gaya wani. Tsoro duk ya cika mata zuciya. Mama sai lallashin su take tana ba su baki, ita ma duk da daurewa kawai take. Duk rashin jituwarsu da uwarsu tana jin babu daɗi. Duk sai suka bata tausayi. Momi da Abi ne suka shiga inda aka kwantar da Fauziya. Momi sai kuka take ta kasa tsaye da hawayenta. Dan Allah yana gani tana matuƙar son Fauziya duk cikin ƴaƴanta. Suna shiri da Fauziya su kashe su rufe ba wanda ya ji ba wanda ya gani. Ba kamar Safiya da take da shegen surutu ba. To ba komai Momi ke sanar da ita ba. Abi sai rarrashin Momi yake amma kamar ƙara tunzura ta yi. Suna zaune Fauziya ta fara motsi. Da sauri Momi ta matsa kusa da ita, Fauziya ta kai hannunta tana cire abin da aka sa mata, wadda yake taimaka mata na shakar iska. Numfashinta baya fita sosai tana kallon Momi ta ce, "Momi, ki yafe min kin ji? Momi, dan Allah ki nemi yafiyar mama. Duk wani abin da ke Momi wadda kika san ba daidai ba ne Momi ki daina dan Allah da kuma ni." Da idasa magana tana damƙe hannun Momi. Ita ka kuka kawai take. Fauziya ta riƙo hannun Abi tana cewa, "Abi, kai ma ka yafe wa Momi na dan Allah. Ba tare da ka tambayi abin da ta yi ba kawai ka yafe mata." Wasu irin hawaye ne Abi ya ji suna shirin zubo masa, ba shi da ya saki hannun Fauziya ya juya. Ya sa babbar rigar sai ya share su. Da ƙyar Fauziya take fidda numfashi. Ta kalli Momi da ke hawaye babu sautin kuka tana girgiza kai. Ta sake cewa, "Momi, ki yi min alƙawarin za ki daina duk wasu abubuwa marasa kyau. Ki yi min alƙawarin za ku zauna da mama lafiya." Da sauri Momi ta ce, "Wallahi na yi alƙawarin haka. Fauziya, ki daina wa'annan maganganun dan Allah. Kuma menene ke so Fauziya da ba za ki sanar da ni ba? Duk inda yake a faɗin duniyar nan sai na nemo miki shi, ko da abin da na mallaka zai ƙare." Girgiza kai sai tana murmushi mai ciwo. A zuciyarta tana faɗin, kayya Momi, ni na san mutuwa zan yi. Ba zan taɓa faɗar abin da ya kwantar da ni ba. Ba zan ruguza ma Afnan farin cikinta ba. Sai kuma can ta maida abin da ke taimaka mata wajen shaƙar numfashi. Linshe ido ta yi, wasu zafafan hawaye ke bi mata fuska. Da ƙyar dakto suka fitar da Momi sai kuka take.
Doctor sai faɗa suke don me za a shiga a dame ta, tana buƙatar hutu a yanzu. Momi tun a nan ta fara neman yafiyar mama. Su Maryam ma ba su yi mamaki ba domin su kansu jikinsu ya yi la'asar. Su bin mama ta
Sirrinki. Idan aka ce sirrinki, menene sirrin mace? Sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Mun zo muku da wani ingantaccen sirri da muke kira da turaren sirrinki, wanda yake gyaran sirrin mace ciki da waje. Idan aka ce sirrin mace, ana nufin gaban mace, domin shi ne sirrinta. Ina amarya, ina kuma uwar gida, ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba, buɗewar gaba, fitar farin ruwa, warin gaba, rashin ni'ima. Ina macen da ta haihu ta samu ƙaruwa, to ba sai an miki ɗinki ba, ki yi amfani da wannan turaren na sirrinki, domin shi yana matse gaban mace da duk wasu matsaloli da suka shafi gaban mace. Idan kina amfani da wannan turaren na sirrinki, ko da yaushe za ki kasance cikin ɗumi da kuma ni'ima. Ga masu matsalar warin gaba, su yi amfani da wannan turaren na sirrinki, domin idan kina amfani da shi, ko fitsari kika je yi, za ki ji gabanki yana ƙamshi a ko da yaushe. Ina matan da suke fama da rashin filin wato sha'awa, ba sa samun gamsuwa da mazajensu. Ku yi amfani da turaren sirrinki, domin yana ƙara wa mace ɗumi da daɗi a lokacin kwanciyar aure. Sannan in dai kina amfani da wannan turaren na sirrinki, ko da kin je kin tsuguna a inda ake ɗaukan infection, ba za ki ɗauki infection ba, domin shi kariya ne a gaban mace. Duk wani sirri da mallaka na jin daɗin kwanciyar aure yana cikin wannan turaren na sirrinki. Ga macen da ta san kanta, ita ce take amfani da wannan turare na sirrinki. Idan har kina amfani da wannan turaren na sirrinki, mijinki ya daina jin daɗin kowace ‘ya mace sai dai ke, in dai ta fannin kwanciyar aure ne. Sannan kuma yana maganin infection wato sanyi. Wannan turaren na sirrinki ba a samunsa a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunsa. Muna nan a garin Kano, amma muna iya aika magungunanmu ko ina a faɗin duniya, kama daga Saudiya, Amerika, Nijar, Kamaru, Chadi da duk ko'ina a faɗin Najeriya. Ga masu buƙatar wannan turaren na sirrinki, za su iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 070 68 55 80 96 ko kuma 080 61 95 95 92 ko kuma 081 42 80 0199. Shi ne 07068558096 ko kuma 08061959592 ko kuma 08142800199.
Da ƙyar doctor suka fitar da momi sai kuka take. Doctor sai faɗa suke don me za a shiga a dame ta, tana buƙatar hutu a yanzu. Momi tun a nan ta fara neman yafiyar mama. Su Maryam ma ba su yi mamaki ba domin su kansu jikinsu ya yi la'asar. Su bin mama ta sanar da su duka suka nufo asibiti har da su daɗi da su mami hankali a tashi. Kankace mai yan uwa sun cika asibiti. Ko ta ina zuwa dubiya ake. Ita kanta Na'ima duk sai ta ji momin ta bata tausayi matuƙa. A kwana ɗaya duk ta zube ta rame ta yi zuru-zuru. Duk masifan nan tata babu ita. Sai dai Fauziya ta yi kwana 2 bata farka ba, bata san wake kanta. A kwana na uku ne ta farka. Maganar ta ƙarshe shine momi dai ta yafe mata ita da Abi. Daga wannan maganar bata ƙara ko da kalma ɗaya ba. Ta ce gagarin ku nan. Momi tsabar yadda mutuwar ta buge ta bata in bata in sai ta zama kamar butun butumi. Sai su Safiya ne ma ke kuka kamar ba gobe. Babu wadda mutuwar nan bata shige shi ba, ta Na'ima kuka ta ringa yi kamar wani kusa da ita ne sosai ya mutu. Sanda asibiti suka ba da gawar Fauziya aka dawo da ita gida. Sai aka yi mata sutura za a tafi da ita gidanta na gaskiya. Gaba ɗaya gidan ya cika makil da jama'a ba masu katsinki. Sai da momi ta ga za a fita da ita sannan Allah ya bata ƙoƙarin sakin wani irin kuka mai matuƙar ban tausayi. Har sai da mutane suka rirriƙe ta kamar za ta shiɗe. Har sai da numfashin momi ya ɗauke. Ta suma aka yayyafa mata ruwa sadda za ta farka ita ma numfashinta baya fita sosai.
Dole ta sa aka kira likita ya yi mata allurar bacci. Har aka dawo daga kai Fauziya bata san yadda kanta yake ba. Ita ma Safiya sai da aka kauda ta daga wajen gawar sadda za a fita da ita. Ba wadda bai musu domin sun ba mutane tausayi sosai ba kaɗan. Hatta mama da ita aka yi addu'ar ita da baba tun daga Funtuwa suka zo. Tun da aka yi mutuwar Afnan ita ma ta koma shiru. Ita ma kanta mutuwar ta taɓa ta. Jafar ma duk da yana namiji a sadda suka je sata aka bar ni. Yadda ya ga Abi na kuka yana share hawaye. Duk ƙarfin halin da Abi ya nuna, ya kasa riƙe kansa a sadda ya zo sata aka bari. Sai da ya zubar da hawaye. Duk wanda suke wajen sai da Abi ya sa su hawaye. Sai da aka share zaman makoki aka yi addu'ar bakwai. Sannan Na'ima ta koma gida. Momi sai a lokacin ta ɗan samu kanta da kanta ta ƙara zuwa har wajen mama tana neman ta yafe mata. Mama ta nuna mata komai ya wuce ita a wajenta. Tun lokacin Momi ta watsar da duk wasu kayan tsafin ta fiddo su ta ƙona su. Hindatu maganin Momi ta duba isa ita ma ta je ta roƙi Mamma ta yafe mata. Ita da Na'ima. Kuma sun yafe mata, amma mama ta rasa me Hindatun ta yi mata har haka take neman yafiya. Amma Hindatu ta ce dai ta yafe mata kawai, kamar yadda bata tambayi abin da Momi ta yi mata ba. Yasa ta ce Allah ya yafe mana gabaki ɗaya. Tun a lokacin Hindatu ta daina duk wasu halaye na mutanen banza. Gaba ɗaya ma sai ta koma gidan Na'ima da zama. Babu abin da bata ba Na'ima muddin bai fi ƙarfinta ba. Har sun yi sabo da Na'ima, ita ma yanzu ba ta da ƴar aiki aminiyar da ta yarda da ita sai Hindatu. Tana kyautata mata sosai. Zaman lafiya ne ya fara wanzuwa a gidan su mama tsakaninta da Momi. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi ma Abi ba. Inda cikin ikon Allah Jafar ya kammala karatunsa kuma aka ba su aiki kamar yadda aka yi mai alƙawari. Inda ba a daɗe ba aka sha bikin Afnan da Jafar. A ranar sai da Safiya ta yi kuka. A ranar bikin ita ma Safiya ta haɗu da mai sunan Baba. Kuma sun fahimci juna su ma. Na'ima ta yi farin ciki da hakan ko banza sun tuba a yanzu. Ni'ima ma ta haihu ta samu 'yan biyu duka maza. Ita kuma Binta ta haihu ita ma mace, sai Amina da ta haifi namiji. Amma tana haihuwarsa ta koma ga Allah, ta sha kuka kamar ba gobe. Ta ƙara nadamar abin da ta yi mama can baya. Kullum ƙara neman yafiyar mama take inda dangin mijin Amina suka sa shi ƙara aure. Kuma ya samu mata inda suka haɗu da Maryam ƙanwar Momi. Kuma suka fahimci juna. A tare aka yi bikinsu da na mai sunan Baba. Bayan da Amina ta iya haka ta rungumi kishiyar ta suka zauna lafiya. To alhamdulillah, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan littafin namu. Kuskuren da yake ciki Allah.